Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يسأل حميم حميما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا يسأل حميم حميما. Ranar alkiyama fala yas'alu hamimun hamima, saboda tsananin tashin hankali da za a shiga, tsayuwa da za a yi shekara 50,000, kamar yadda ayar da muka karanta jiya ta gaya mana cewa fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. To bayan an yi ash-shafa'atul kubra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja ne miki wurin Allah an ce masa sal tutsa ishfa tushaffa. To a lokacin ma fa wato tsawon yanayin wurin ya wuce duk yadda ake tsammani. Alqur'ani Ubangiji yana gaya mana nan cewa rannan yadda aka saba a duniya idan aboki na kud da kud ya gamu da aboki na kud da kud, wato hamim ana nufin aboki da kuka shaku dare da rana ba ku rabuwa, ko kun rabu ma jikunan ku ne ke rabu amma zuciyanku ba ta rabu ba, shi zaki sadiqun hamim, wato aboki na kud da kud. Shi ba ce sadiq din ba ma aka ce kawai hamimun hamiman. Wato a ka'ida an ka gamu da aboki wanda kuka shaku kud da kud ko dangi wanda kuka shaku kud da kud ko dan uwa haka, za ka tambaye shi ya ka kwana lafiya, ina gajiya, ya iyalan sun tashi lafiya da sauransu. To Allah yana cewa anan wurin ranar alkiyama yadda aka saba wayan gari a gaisa da safe, ina kwana, ina gajiya, ya aka waye gari, ranar alkiyama wane mutum sannan kan wala yasalu hamimun hamima, ba aboki na kudda kud masoyi da zai ga masoyinsa ya ma ko yana ganin sa ba zai ce masa ya kawai gari ba wane shi, saboda tashin hankalin da ke ciki ya wuce tunanin cewa ya ga wani masoyi. Wala yasalu hamimun hamima.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi. Kama an tambaya aka ce a to ta yi wata iya da aka waye garin bai ga abokin bane sai za bai tambaye shi ya kwana ba. Sai Qur'ani ya ce a'a yubassarunahum, sun ga juna kud da kud, Allah ya buɗe musu ido sun ga juna kud da kud, ba wai ba su ga juna bane. Amma tashin hankalin ne yayi tashin hankali ya wuce a ce wani yana da lokacin tambayan wani ma ya haka kwana lafiya wane mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin tashin irin wannan wuri, yana fassara wannan wurare a hadisi, yana cewa in an yi tashin alkiyama saboda tsaban firgicewa da za a yi, za a tashi ba riguna a jikin mutane, duk faratunsu da gashinsu ya koma, duk inda aka taɓa yanke nama a jikinsu ko da na kaciya ne ya koma. Har Ummu na Aisha ta har sallah a tashi mutane ba riguna a jikinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma kula ya ga dan uwansa ya gane yana da riga ko bai da shi, ai ba mu wannan lokacin. Ba wai ba a ga junan ba, an ga juna, amma firgice wanda aka shiga ne ya wuce a iya tambayan juna ya aka wayi gari, ya wuce a tambayi juna ya wani ya lafiyanka da sauransu. Yubassarunahum, sun ga juna ba wai ba su ga juna ba ne su masoyan, wato su a shi Hamim ya ga Hamim dan uwansa amma bai iya tambayarsa ba. Yawaddul mujrimu, a rannan wato mujrimu kafiri wanda ya kafircewa a musulunci, ya kafircewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ko na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko na zamanin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ko duk inda kafiri yake shine mujrimi da yafi kowane mujrimi zama mujrimi shi kafiri. Sannan kuma a mujriman ma a cikin musulmi aka samu wanda laifukansa sun masa yawa, to amma dai nan ta fi magana akan kafiri din tunda shine babban mujrimi wanda ba kamar sa. Amma musulmin ma wanda ya tare da fuka Allah ya kiyaye bai samu mai ceto ba, to shi ma wannan aya za ta yi aiki akan shi. Ya wadda mujrimu a rannan mai laifi wato kafiri kenan ko wanda ya tara laifuka suka masa yawa, Bai tuba ba. Yawon mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani, zai so ina ma a ce zai fanshi kanshi daga azaban wannan rana mai girma, rana alkiyama, da ‘'ya'yansa. Ina ma zai so a ce ya miƙa ‘'ya'yansa, a ce to an fansar da shi, a ce to za a ƙona kai, ce to yanzu in na miƙa ‘'ya'yana za a bari? A ce eh, ya miƙa duk ‘'ya'yan da ya haifa, ce ga suna a ƙona ni dai in samu in tsira. Zai so a ce haka, amma ba zai samu ba.
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Ba kawai ‘'ya'yansa ba, sai aka ce to a wataƙila in ya miƙa ‘'ya'yansa yana takama cewa ai matarsa tana nan, zai sake haifan waɗansu ‘'ya'ya ko bai sake haifa ba. Misali in ya miƙa ‘'ya'yan, a in dai ya tsira matarsa ta tsira, a sake samun haihuwa, wataƙila haifan su ‘'ya'ya, tunda matar ai ta haifi ‘'ya'yan farko da aka miƙa ko. To sai aka ce a'a, wa sahibatihi wa akhihi, cewa matarsa ma zai miƙa ta, wacce take haifan masa ‘'ya'yan ma zai miƙa ta in ya so samu, ya haɗa da ‘'ya'yan da matan duk ya miƙa a sa a wuta shi ya tsira. Wa fasilatihi allati tu'wihi, da danginsa na kusa wanda ya rassantu daga su, wato shi za ake kiransu fasila, wato fassala anhum, daga jikinsu ne shi ya rassantu, misali iyaye, kawunai, baffanni da sauransu, kamar da ayoyin cikin surorin gaba za su faɗa cewa yau mai shirin mar'u min akihi wa ummihi wa bani wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi da kullum ri'in minhum yawma dhin sha'anin yughnihi. Ranar alkiyama da nan ne mutum zai riƙa gudu dan uwansa, in ya ga dan uwansa ya ruga guje ya gudu, bai sama ya gan shi, yana gudun babarsa, yana gudun babansa, wa ummihi wa abihi, yana gudun matarsa, yana gudun yayansa, wa sahibatihi wa banihi. Saboda me? Da kullum ri'in minhum yawma dhin sha'anin yughnihi, saboda da iyayen nan da yan uwan nan da ƴaƴan nan kowa abin da yake gabansa ya ishe shi, ya shagaltar da shi, bai da lokacin kuma tunawa yana da uba ko na da ɗa ko na da wani, saboda mummunan tashin hankali da za shi gaban nan. Wa sahibatihi wa banihi, ya miƙa wa sahibatihi wa akhihi, ya miƙa matarsa ta auren ma ya haɗa da ƴaƴan, matar da ta haifa masa ƴaƴan ma in an ce kamar in an bata za ta sake haifan waɗansu ƴaƴa, a ya ce to zai miƙa ta da ƴaƴan duka a ƙona shi ya tsira. Da ɗan uwansa in yana da wasu ƴan uwa sai a ce to ai in ya miƙa matarsa da ƴaƴansa, in har ɗan uwansa na nan, ɗan uwan ya aihu, ai ya haifar masa ɗakin, domin ɗan ɗan uwanka ɗanka ne, ɗan ɗan uwanka ɗanka ne, kana iya gori a kansa, ɗanka ne na cikinka. To da haka sai ce a miƙa ɗan uwansa ma da matar da ɗan uwan duk a miƙa a sa wuta. Wa sahibati wa fihi wa fasilati allati tuwi, da danginsa waɗanda ya rassantu daga su, wato iyaye kenan, uwa da uba, nan ba faɗe su ba, amma an faɗe su a cikin surorin gaba kamar da muka faɗi cewa wa ummihi wa abihi, tunda daga su ne ya rassantu. Wato nan wa fasilati allati tuwihi, danginsa wanda su suke rungume shi, wato su ne danginsa wanda suka kewaye shi ta ko ta ina, wato zama bai da dangi kenan. Ba wannan kaɗai ba, man fil ardi jami'an summa yunjihi, da zai so a ce dukkan mutanen da suke duniya a ce kayansa ne, nasa ne, to zai so a ce ya miƙa su, in ya so ya yi zaman kaɗaici, ba wani ɗan adam a duniya, ba wani ɗan adam a ko ina ma sai shi kaɗai, ba zai damu da kaɗaicin ba, in dai za a ƙona su shi ya tsira, ya yarda ya ta zaman kaɗaici ɗin. Man fil ardi jami'an summa yunjihi, in dai har hakan zai tsiratar da shi daga wuta, Allah ya kiyaye.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Kalla innaha laza nazza'atun lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'e innal insana khuliqa halu'a. Cewa kalla ko kusa, duk yadda kake ɗaukan abin a zuciyarka kai mai sauraro ya wuce nan, shine ma'anan kalla ko kusa. Wato in da ka yana kaddara cewa ya mutum zai guji ƴaƴansa ya ce a sa su a wuta, ya mutum zai ce a sa iyayensa a wuta, ya mutum zai ce a sa ƴan uwan shi a wuta, ya mutum zai ce a sa dukkan duniya a wuta shi ya tsira, ya za a yi haka, ya za a yi? Allah ce kalla, abin ya wuce yadda kake tunani. Innaha, wato abin da zai gani a lahiran ya faɗi haka, laza, wuta zai gani ne ci balbal, shine ma'anar laza, wato narun ta talazza, Wuta ce wacce take ci bal bal bal, tana ci tana tashi. Innaha lazza nazza'atun lishawa, wuta ce wacce take kwaye naman kai ta ɗaye shi. Ta tsuma bara wata walla, tana kiran duk wanda ya ba da baya ya juya ya tafi, wato tana kira ya kafir ilayya ilayya ya kafir ilayya ilayya ya munafiq, kafiri zo nan, munafiki kai ma zo nan, ku zo ku shiga, ba su da makoma sai nan. Ta tsuma bara wata walla wa jama'a fa'au'a, wanda ya tara dukiya sannan ya ƙi fitar mata da zakka, wato ya tara ya yi dukiyarsa jaka jaka, wato fa'au'a kamar ya sa su cikin kwanso haka ko cikin wani abin ɓoyewa, fa'au'a wa jama'a fa'au'a. Inna insana.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Inna linsana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a fa idza massahu alkhairu manu'a. Al'amarin tashin alkiyama al'amari ne mai tashin hankali ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa idan an zo hisabi, wato bayan yi shafa'atul kubra din ma, in an zo ana hisabi an sa mutane su yi layi ana musu hisabi, yana kissanta kissan, wato tare da jalalar wurin duk da haka akwai jamala, wato akwai rahama kuma na Allah duk da haka. Shi Allah duk inda jalalarsa take da zafi to zai kawo jamala kuma a wurin saboda ya dan sauwaƙi. Ana kissan wani bawan Allah wanda zai zo da kayan aikinsa, in an zo masa hisabi bai da komai sai kayan zunubi zalla. Wato yana da kayan zunubi yana da kayan alhaki. Shi na farko wanda za a zo nasa yana da kayan zunubi yana da kayan lada. Idan aka zo aka auna sai a samu sun yi daidai. Sai idan suka yi daidai, dama a ka'ida da a ce kayan ladan ya yi overweighing na zunubin ne, ko da da guda ɗaya ne, to da sai a yafe zunubin ya tafi aljanna. Idan kuma na zunubi ya yi overweighing na ladan ko da da guda ɗaya ne, sai a kai shi wuta a ƙona zunubin, sannan a fito da shi a masa wanka a kai shi aljanna. To amma in ya zama ya yi daidai, to sai na ce ya zama ya yi daidai, sai Allah ya ce masa to ka gani yanzu gashi ya yi daidai, yanzu ya za a yi kenan? Kar ka ce ba a baka dama ba, ka je ka nema in za ka samu wani wanda zai taimaka ma ko da da lada ɗaya ne, in dai ladan ya overweighing alhakin, to sai a yafi alhakin sai ka shiga aljanna. To sai ya je layin yana tambaya, duk wanda ya samu ya tambaya sai su ce masa a gara kai ma an maka hisabi ka san inda ka tsaya, mu ba mu isa ba ma muna kan layi, Allah ba da sa'a, sai ya wuce gaba. In ya samu wannan ma ce masa ai Allah ba da sa'a, wallahi gara kai ka san ma inda ka tsaya an auna. Har ya zo kan wani ya same shi kuma tarin zunubin ne ba iyaka, sai ladan ƙwaya ɗaya tak. Yana zuwa kansa zai tanza to ka gani gaskiya ni tun ba auna ba ma na san cewa wannan zunubin zai overweight wannan ladan ƙwaya ɗaya. Da haka maimakon mu yi biyu babu, tun da kai ɗaya kake nema ɗauki guda ɗin nan ka tafi da shi. To sai ya ji da guda ɗayan nan in ya ji sai ya ɗaura kan ladansa, da ya ɗaura sai ladan ya rinjayi zunubi. Da ladan ya rinjayi zunubi sai Allah ce to shikenan a bashi takardansa na shiga aljanna, sai a rubuta takarda sai a bashi. Idan an bashi takardan sai a ce an baka ceton mutum ɗaya. Shikenan sai ya je ya kira wancan wanda ya bashi lada guda ɗaya ne ce ka zo an samu ta faɗo. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai su kama wani shiga aljanna. To wannan haka ne ya nuna mana ashe ko ya jalala ya jalala akwai rahama kuma tana nan tana ratsawa. Wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, shin wai hisabin nan kan Allah da kansa zai yi ne ko zai wakkala wani ne? Ya ce Allah da kansa zai yi. Yace me za ka tambaya? Sai sahabin ya yi dariya ya ji daɗi ya murna. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam me za ka tambaya? Sai ce ai na san Allah karimi ne, in dai karimi ne zai abu da kansa ba zai bi kwakwafi ba, amma in wani wakkala to wani sai ya cika aiki. Zai ce lallai sai an yi, ai tunda mai gida yake ayi duka to sai an yi duka. In wani aka wakkala to zai tabbatar da ya cika aiki, amma karimi ba halinsa ne bibbiko ba. Shi yasa wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam man nuqishal hisaba uzziba. Duk wanda aka wa hisabi item by item, wato kowane aiki guda ɗaya aka ɗaga aka zazzage aka nuna aka ajiye aka ɗaga aka ɗaga, annabi ya ce sai an masa azaba dole. Duk wanda aka yi hisabi aka bi diddigi diddigi detailed Wato account, wato hisabi aka masa dalla dalla, ba abin da zana shi zuwa wuta kowaye. Sai Ummu Aisha ta ce ya Rasulullah, da Alqur'ani Allah yana cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran, wanda aka bashi littafin sa ta hannun dama wannan zai sami hisabi mai sauƙi, kuma za a masa hisabi mai sauƙi, zai koma wajen iyalansa yana mai farin ciki. To wannan ya zai da wannan aya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisha, haza ya'ni al-ard, wato wannan yana nufin wato displayin kaya, a buɗe to wannan kayan waya kayan waya ne, to a wuce da su, wannan kayan waya kayan wani ne, ba sai an buɗe ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ba. Amma an buɗe ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, misali buɗe ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ba, idan ka zo duniya ka shekara 50, Allah ya ɗibi shekarun ka 50 ne ya fara auna su a matakin hisabi na mizani, awa awa, minti minti, sakan sakan, waye zai kai labari? Waye zai kai labari? Sannan a ɗibi abin da ka ci da wanda ka sha da wanda ka wato numfashi ma in kai na sako ne, idan wani abu ka tsotsa na sako, in wani abu ka taɓa na sako, a bi diddigi ɗaya bayan ɗaya, awoyi, minti minti, wa zai kai labari? To kaga man nuqisha hisaba uzziba kenan. Duk wanda aka yi hisabi filla filla dole sai ya je wuta, Allah ya kiyaye mu. A fala kalla inna lazzi nazza'atun lishawi tad'u man adbara wa tawalli wa jama'a fawi innal insana khuliqa halu'a. San dan adam Allah ya halicce shi ne halu'an, mai saurin raki in abin raki ya samu, mai saurin rowa in abin daɗi ya samu, shine ma'anan halu'an. Shi yasa ayoyi guda biyu na gaba suna fassara ma'anan halu'an din ne. Me ma'anan halu'an? Kamar an tambaya sai ce idza masau sharru jazu'an wa idza masau khairu manu'an, shine ma'anan halu'an kenan. Wato idan sharri ya same shi yana da saurin raki, maza maza zaka ga ya shiga raki yana ihu wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah in bala'i ya same shi. Idza masa alkhairu jazu'an. Amma idan sharri ya same shi zai ta ɓoyewa. Misali zaka ga ɗan adam, misali in wani abu na masifa ya same shi, ko na tawayewan dukiya, ko na wani hatsari, ko na rushewan gidaje, ko wani abu, duk makwabta sai sun ji labari, kowa sai an gawa, wallahi kun ji abin da ya same ni, to wallahi to Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kyauta. Amma idan kuɗi ya samu masu yawa, a ce ba wanda ya san ya samu kuɗin nan, to shiru zai ba mai sani cikin makwabta, ba mai sani. Zai shiga cikin gida ya adana su, in makwabta suna koka talauci ya taya su kokawa, in suna koka wahala ya taya su kokawa. Amma wannan tun da zama a hankali zai riƙa cewa ba zai ce Allah ya mini ni'ima ya bani kuɗi da yawa ku taya ni godiya wa Allah ba. Amma in bala'i ya zama shi ku taya ni kuka wa Allah, ku taya ni ina kai karan Allah wurin ku, ku san cewa mun kaza mun kaza. Jiya ma wallahi bayan bala'in da ya same ni wancan satin, wani ma ya same ni jiya. Kaji zai ta kai kukan Allah wannan. Amma in Allah ya zama shi bai kokawa jama'a, ya ce daɗi ya zama ku zo mu ci tare. A in bala'i ne za mu ce ku zo ku taya ni jaje. To shine idza masahu khairu manu'an, in alheri ya same shi yana da rowa, ba zai bayar ba, ba zai ma bari kowa ya sani ba, zai so ko matarsa wacce yake aure ba zai bari ta san iya dukiyar da ya mallaka ba, saboda idza masa alkhairu. Amma in bala'i ya same shi ita za ta fara sani, ƴaƴansa za su fara sani, sauran dangi duk makwabta kowa zai sani, wani ba ya shiga musiba, wani ya shiga tashin hankali. Amma in daɗi ya same shi ina ba zai taɓa bari ba, yana hankali a ɓoye, bai yarda da kowa ba nan kam, ya yi yarda da Allah. Amma idan bala'i ya same shi bai yarda da Allah ba, ya yarda da kowa. To shine sai Allah ya togiya. A ka'ida in Alƙur'ani ya ce innal insana, wato ismun ne wanda ake itlaqin sa akan jinsi na ɗan adam gaba ɗaya, sai dai wanda Allah ya keɓe. Duk inda innal insani zo Alƙur'ani ba taɓa yin yabo ba, duk inda innal insani zo ko al insanu a Alƙur'ani to zagi ne. Sai ka ce wa kana al-insanu qaturan, wa kana al-insanu kafuran, wa kana al-insanu akthar shay'in jadala, khuliqa al-insanu min ajal, inna al-insana li rabbi lakanud, inna al-insana khuliqa halu'an. Duk inda linsani zuwa Alqur'ani babu kirari sai dai zagi dole. Wato yana nuna necen ɗan adam ainihi ba neca ce wacce take mai kyau ba, shi yasa sai da ya zama. Amma kuma Alqur'ani ya ambaci rana, ya ambaci wata, ya ambaci taurari, ya ambaci ƴaƴan tsiro, amma bai faɗi mugun aikin su ko ɗaya ba. Ko ya faɗa? Ya faɗi mugun aikin dabbobin daji da na gida? Ko maciji ma ba faɗi mugun aikin sa ba Alqur'ani. Amma ɗan adam an faɗi nasa ba iyaka. Me yake nufi? Yana nufin ashe ɗan adam in an bar shi a ƙashin kansa babu saƙo daga wurin Allah, to sai ya fi dukkan halittun Allah lalacewa.
Sai za ba taɓa turo annabi cikin sauran halittu ba sai cikin ɗan adam shi kadai. Domin me? Tunda ya fi kowa lalacewa, bari a turo annabi ya zo cece shi ya kai can fadar Allah. Tunda in ya gyaru ya fi kowa, in ya ɓaci kuma ya fi kowa ɓaci. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bari'a. Mu'minai wanda suka yi kyakkyawan aiki su ne fiyayyun talikai gaba ɗaya. Kafirai, mushrikai da Ahlul kitabi gaba ɗaya wanda suka kafirce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirce Alqur'ani, su ne wanda suka fi kowa mugun, su suka fi kowa lalacewa a halitta gaba ɗaya. Idza masa sharru khairu, idza masa sharru jazu'an, idan sharri ya same shi yana da yawan raki. Wa idza masa khairu manu'an, idan alheri ya same shi yana da rowa, bai san kowa ya ji ma ya samu alheri, barantana zai kiyaye shi.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون.
Illa al-musallin allazina hum ala salatihim da'imun. Illa al-musallina, Allah ya ce to jiya a nan ya ce sai dai bayina musulmi masu sallah, sai dai bayina musulmi masu sallah. Kama an tambaya aka ce Allah dukkan masu sallah, ai duk bayinka musulmi na sallah, duk da dai waɗansu suna yi lokaci lokaci, waɗansu wato akwai tarikus salati, akwai wanda kuma suna yi wato lokacin da su samu dama su yi sallah, in ba su samu dama ba su yi ba. Akwai kuma waɗanda ko da yaushe sallan jami'in an zo da su za a yi. Wanne ne a cikin masu sallan duka ya game kowa da kowa? Ya sake cewa a'a, ya ƙara togiya, allazina hum ala salatihim da'imun. Waɗannan wanda su suna da kula da sallah da yinta akan lokaci, ba sa wuce lokacinta, kuma ba sa tara salloli su yi su a lokaci guda, a'a sukan yi sallah akan lokaci, wato suna dawwama kan sallah. Har yanzu a cikin tafsirul ishara, abin da ya shafi malaman tasawuf, in zo fassara irin wannan suna fassara allazina hum ala salatihim da'imun, wato ma'arifai wanda suka kai mataki na ƙololi na ma'arifa suke mushahada da hadratul qudsi, to waɗannan ko da yaushe ko ba sa sallah ma kaman sallah suke yi, saboda ƙarfin mushahadar su, saboda ƙarfin mushahadar su na a wajen sallah ma sun fi mushahadar ka kai da kake sallah. Domin kada ka fara sallar sai ka fara tuna shefanin gida, ka fara tuna matarka tana asibiti, ka fara tuna yaranka an koro su daga makaranta ba su biya kuɗin makaranta ba, kamar har ai shi yasa kake samun kabli da badi wata kila a sallah wani lokaci. To amma su duk da kabli da badi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi kabli da badi don ya koya mana, ba wai don shi ya shagala yayi samu ba, wane wane ya samu ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wajen da wama lallai a wajen matakin hawan su na ma'arifan hawa hawa ne. Akwai lokacin da hawan ya fi ƙwaloli, akwai lokacin da za a ɗan sauko, amma ko da yaushe suna mushahada da hadatul kursi, ba sa barin kaman a kowane lokaci kaman sallah suke yi, ko da ba a sallar ba ma.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
الذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. والذين في أموالهم حق معلوم، وإن ولن دا cikin dukiyansu akwai haƙƙun ma'lumun, akwai a haƙƙi sananne na wajibi na zakka da suke warewa. Wato yana faɗi a cikin suratul zariyati, yana cewa akidina ma atim rabbuhum innahum kanu qabla zalika musiin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihim yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. A cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne wato na zakka, shi yasa aka ce haƙƙun ma'lumun kenan. Kuma banda na zakkan ma sukan sa wa kansu sadaka ta nafila ta ƙa'ida, to ko ita din ma haƙƙun ma'lumun yana iya ɗaukanta, amma nan dai da zakkar ake yi tukunna. Kuma bayan zakkan ma in mutum ya ɗaura wa kansa ta ɗauki na yin sadaka lokaci lokaci na ƙa'ida, to ya zama haƙƙun ma'lumun ɗin shi ma. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum, ga mai bara wanda yake bara, wal mahrum, da kuma mutumin da yake kamewa yana cikin talauci amma baya bara dan kada ya zubar da girman shi, har ma in ka gansu ba ka gane irin waɗannan suna cikin talauci ba. Alqur'ani yana faɗi cikin suratul Baqara, yana cewa lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wanda bai sani ba in ya gamsu ya ɗauka mawadata ne saboda kamewa, saboda ta'affuf, saboda kamewansu.
To ya zama shi a dukiyansa yana ba da zakka, yana ba wa masu bara, yana ba waɗanda ma ba sa bara ɗin, lissa'il wal mahrum.
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. والذين سوني waɗannan wanda su yusaddiquna biyawmiddin sun gaskata ranar alkiyama. Wato kaman an cewa Allah to ai duk musulmi ya gaskata ranar alkiyama, me yasa su kadai? Yace a ayyukan su ke nuna gaskatawan ai. Kowane musulmi a baki da zuciya ya yarda za alkiyama, amma ba lallai ne aikinsa wajen tsoron Allah, kaucewa abin da Allah ya hana da yin abin da Allah ya ce ayi, ba lallai ne ya nuna tsoratuwansa da ranar alkiyama ba. Ta yiwu ya yi imani da ranar alkiyama amma ga yana sako, ya yi imani da ranar alkiyama amma ta yiwu ga farillai da Allah ya wajabta baya kulawa da su. To kaga wannan halayensa ba su nuna ƙarfin imaninsa da ranar sakamako ba. Amma su saboda ƙarfin imanin sai ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna. Wa'annan ne wa'anda tsoronsu da alkiyama ya bayyana wajen kasancewarsu kullum suna cikin tsoro, suna makirkita wajen tsoron azaban Allah ubangijinsu.
إن عذاب ربهم غير مامون والذين هم لفروجهم حافظون.
Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Allah ce gaskiya ne, lallai ya kamata su ji tsoron azaban ubangijinsu kuwa, domin me? Domin inna azaba rabbihim, sani azaban ubangijinsu ghairu ma'mun Allah sai hasararre wanda ya asara. A irin wannan ana ba da kissar waɗansu tagwaye da aka haifa a bani Isra'ila wajen aminin makirin layi, wato wanda yake zama babban bala'i. Akwai wasu tagwaye da aka taɓa haifa guda biyu, ɗayansu shi tun da aka haife shi har ya girma ba abin da ya sa a gaba banda ibada, kwana sallah wuni azumi, kwana sallah wuni azumi, haka ya rayu har ya gama rayuwarsa ya rasu. Rana ɗaya aka haife su, rana ɗaya suka rasu. Shi kuma ɗayan ba abin da ya sa a gaba kullum kamar zuwa gidan molo, gidan giya, gidan mata, kullum can ake samun sa, bai dawowa gidansa sai kusan asubahi. Kuma gobe ma sai sake tafiya, kullum haka, kullum haka. Dukkan su haka suka rayu, haka suka mutu, ba wanda ya canza. Sai da suka mutu sai Allah ya wayi ma Annabi Musa ya ce masa wanda yake wuni gidan molo ya kwana bai dawowa sai kusan asubahi na Allah ya gafarta masa ya sa shi aljanna har abada. Shi kuma mai kwana sallah wuni azumin nan Allah ya sa shi a wuta har abada. Sai hankalin jama'a ya tashi, hankalin Annabi Musa ya tashi. Me ya faru haka? Ba dama a tambayi Allah, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah riga yayi doka ya zartar, ba wanda yake tambaye ni kan mene sai dai ni in tambaya. Wa hum yus'aluna, sai dai su bayi a tambaye su. To sai aka ce a je a tambayi matansu, ai ko halayen mutum ya buya wa mutanen waje ba zai buya wa matan shi ba. Da aka aje a tambayi matan sai sun san wani abin da mu na waje ba mu sani ba. Aka je aka tambayi matar mai ibada, ta ce ƙwarai da gaske wallahi wannan da kusan shi haka yake. Kwana sallah wuni azumi, kwana sallah wuni azumi, amma yana da wata al'ada guda ɗaya. Ce me ce al'ada? Ce kusan in asubahi ta yi yakan zai kwanta ya huta kafin sallah. Bayan ya yi sallan dare ya gaji. Sai in ya zo kwanciyar nan ta baya yake faɗuwa kan gadonsa. Sai ce aljannan nan da Musa yake albishiri da ita in ma gaskiya ce ta mu ce mu riga mun biya kuɗinta. Wato inda kuɗinta ibada ne an riga an biya. Sai in Allah ya ce ba ta sayarwa ba ce ba. Sai ne akwai wani abu a ciki? An ko kai ne ma kace ba na sayarwa ba ne, akwai yadda aka iya da kai wannan sana Allah? Ko kai ne ko ni yan kuɗin da aka ba kace ba na sayarwa ba ne kayan nawa. Da yadda aka iya da kai? Ba ta na Allah? Sai ce aljannan nan ta Musa in dai gaskiya ne to ta mu ce mu, wato ya riga ya gama amma wannan sako tace wallahi ma wani mutumin banza ne ya ɗauka san shi wuni yake gidan mata gidan
أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم.
Wannan da su ba su sani da ake ta faɗi. Wallazina hum li furujihim hafizuna, sai wanda suke kiyaye farjin su, ba sa zina da shi, ba sa sabon Allah da shi, suna kiyayewa. Illa ala azwajihim, sai dai akan matan su na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko akan kuyange su na aure. Fa innahu su waɗannan Bayin Allah gairu malumina ba su wani abu na zargi, domin mutum dan tsakaninsa da matarsa ko tsakaninsa da kuyangarsa, duk abin da ya faru ba wani abin zargi, sai ma dai lada da zai samu, kamar da zuwa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam fi buɗi ahadikum sadaqatun, suka ce ya Rasulullah, ayati adna shawatahu fa yujar alai, fa qala ara'aytum law annahu wadaha fi harami alayhi al-wizr aw kama qala, qalu bala ya Rasulullah, qala kazalika idza wada'aha fi halali kana lahu ajrun aw kama qala mimma zamana. Yace sahabbai ko kwanciya mutum da iyalinsa matarsa ta aure, lada Allah zai bashi. Suka ce ya Rasulullahi, ya za a yi mutum ya je ya biya bukatarsa na sha'awa kuma Allah ya bashi lada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kwa gani idan mutum ya je yayi inda zina ne a haramun ya je amfani da sha'awar tasa, Allah zai mutu alhaki? Suka ce ƙwarai kuwa. Yace to ai haka ne idan kuma ya zama da aure ne, lada ma zai samu. Illa ala azwajihim, ba sa amfani da farjin su sai dai akan matan su, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma kuyangin su, fa innahum ghairu malumina, su ba abin zargi ba ne a cikin waɗannan. Wannan ya tabbatar cewa ashe hukuncin kuyangi yana na a musulunci har alƙiyama ta tsaya. In ba duk wanda yake babu shi a musulunci, to sai ya kawo ayoyin da suka yi nuska ma wannan ayoyi wanda cewa malakatai manu malakatai manu alqur'ani da dama. Ba kuma da hukuncin shari'a musulunci ta kawo haddin kuyanga, misali in ta yi zina bulala 50 ake mata, ba za a mata bulala 100 ba. Kai ko ta taɓa aure ma ba za a mata bulala 100, bulala 50 za a mata. Haka bawa in yayi zina bulala 50 za a mata, ba za a mata bulala 100 ba. Haka wajen iddanta za ta yi wata 2 ne wajen idda na jini. In jini ne za ta yi jini biyu maimakon jini uku, tunda ba a yi jini ɗaya da rabi ba. Idan wurin ta kaba ne za ta yi wata 2 da kwana 5 da kuma wata 4 da kwana 10, wato ta kaba irin na ya. Kaga duk wannan hukunci daban-daban ne. Wajen maganan gado tabbatacce, shi dai ba dukiyar ba nasa nan da shi da dukiyar duk mai gidansa ne. Shi ba mai gida dukiyar ba a ɗauka duka nasa da garin ba wai nasa ne kai tsaye ba, sai ma ba za ta kawo dukiyar da zakka ba in dukiyar bawa ce. To kaga duk waɗannan ya nuna haƙƙoƙi na bayi daban da na ƴaƴa. Misali wanda suke cewa babu kuyangi babu bayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai da ya zo ne ma ya gyara abun, yana cewa la yaqulanna ahadukum abdi walakin yaqul gulami, wala yaqulanna ahadukum amati walakin yaqul jariyati. Kada in ji ɗayan ku yana kiran bawan sa ta bawa na zo nan, a ya ci yaro na zo nan, in ji manzon Allah. Kada in ji ɗayan ku yana cewa baiwa ta zo nan, a ma'anan da ake ɗauka na bawa da ubangijinsa ya tashi, amma dai na cewa wannan bawa ne, wannan wato wannan bararren wato bawa ne ga mai gidansa yana nan, amma ba yadda bauta take tsakanin Allah da bayansa ba misali. Kuma hukuncin sun yana nan a musulunci, wanda suka san su bayi na irin sun san cewa su bayi ne, ba abin da ya canza wannan. Misali a turawan yamma da Yahuda da suka kawo wannan tsari cewa a cire bauta, sai suka canza duk duniya kuma suka zama bayin su. Suka riƙe bauta na musulunci ba an ta samu yanci ba, sai suka ɗaura duk duniya suka mai da su bayin su gaba ɗaya. Kowa ka ga ya tashi da safe yana har har ya tafi ofis, to ya je musu aiki ne. In ya ce yana aiki a banki ba aiki a ma'aikata, kuɗin su suna banki, kuɗin wannan banki suna central bank ne. Kuɗin kowane banki a kowace ƙasa a duniya suna central bank na wannan ƙasar. Idan kuma gwamnatin tarayya na wannan ƙasar tana da foreign reserve a waje, ta yi ko a IMF ko a World Bank da sauransu misali. Idan na da foreign reserve a waje, ta ga idan kuɗin da ka kai bankin ka, bankin da ya kai central bank, central bank ta ɗiba ta kai da sunan foreign reserve na ƙasa baki ɗaya. Aka kai IMF, ina ne aka kai IMF? Ba Yahudawan ba? A sai kowa aiki a rana kuɗin kin yake kowa, kuɗin ba zai wuni ba sai ya koma ta. Kuɗin ba zai wuni ba sai ya koma ta. A wajen maganar zakka da muka yi ɗazu, yana daga cikin abun tausayi, abun tausayi, abin kunya. Ana samun waɗansu suna cewa wai babu zakka wai a zamanin yanzu saboda kuɗin da ake kashewa yanzu ba zinare da azurfa ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san cewa nan gaba za a daina kashe zinariya da azurfa ba ne? Da sai ya gaya mana ya ce ai nan gaba zai zo zakka za ta ɗaga, ba zakka a kan na kuɗi, saboda ba kuɗi nan gaba sai takarda. A in dai takardar kuɗin ta yi sabin purpose na zinariya da azurfa a zamanin manzo Allah, to ta zama kuɗi ta ma. Yanzu ba ai ba takardun kuɗin, yanzu ba lambobi ne kuɗin, ko ba lambobi ba ne? Kowa ya sani in ya je Turai Amerika, ba wanda aka samu da ko naira ɗaya a jikinsa yawanci, sai dai canji da ba zai wuce ka hau ba, amma ba mai kuɗi a jikinsa ko na kowa kati ne a hannunsa. In zai sayayya ya gama sayayya sai ya sa katin, akwai kashin machine a ƙofar kowane store ko kowane shago. In ya sa shi kenan sai ya sa kuɗaɗen da yake so a yi ya withdrawing, sai kuɗi su zo, sai ya miƙa masu shago, sai ya zare katinsa, ba mai kuɗi. Kuɗin ma sun zama namba, sai za a lambobin kati da ake turawa waya da sauransu, kuɗin ma sun zama lambobi ai. Kaga da ba wanda zai gane, amma in ya haka za a gane. To da ya kamata da zai rubuta kansa asiri, mutane da yawa sun nemi sana'o'in da suka iya suna yi, masu gidan matan sun nemi sana'ar suna yi, ba wanda ya zage su, ba wanda ya ji musu wani abu, ba wanda ya ji komai, da ya ba su bar filin da suka iya ba suka kama abin da ba su iya ba, a sun tsaya akan wanda suka iya. Fiɗan matan ma mai kyau ne, amma da mutum zai riƙe abin da ya iya to shine. Don haka a wannan ya nuna kenan tabbacin abin da muka faɗa cewa karatu dole ne sai an yi shi sannan ake iya shi, in ba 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 za a iya ba. Kamar yadda na faɗa jiya cewa ma'addata alƙur'ani, alƙur'ani ya faɗi cewa, alƙur'ani ya faɗi cewa, alƙur'ani ya kira mahaddata ƙur'ani malamai. Duk wanda ya kira su jahilai ya ƙaryata Allah. Ba waɗanda Allah ya kira malamai alƙur'ani sai mahaddata alƙur'ani. Sauran malamai malamai ne, gaskiya ne, amma wanda ya samu shaida alƙur'ani, alƙur'ani yana kirari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda baya karantawa a takarda, baya duba, alƙur'ani ke masa kirari. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idan lartaba almu'minun. Ya rasulullahi, baka kasance kana karantawa daga littafi ba, sannan min qabli min kitabin, kafin zuwa alqur'ani, wala taqutuhu bi yaminik, baka kasance kana rubutawa da hannunka ba, ka wuce nan. Da haka ta faru idan lartabal mu'minun, da masu barnatawa da sun samu hujja sai ce ai rubutawa kake kana haddacewa da sauransu. Kamar kan da Allah to in ban da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, wato ayoyi da fi suduri a cikin kiraza na waɗanda Allah ya mai da su malamai, wato ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan mutanen da Allah ya mai da su malamai. Ashe kenan kaga Allah ya kira waɗanda ya sa Qur'ani a kirazan su malamai, ya ce allazi bai ce ma fi sudurin nasu ba, bai ce cikin kirazan mutane ba, a fi sudurin lazina utul ilma, kirazan waɗanda na bawa ilimi in ji Allah, waɗanda na bawa ilimi. Shi yasa na sallallahu alaihi wajen fassara ayoyi masu kambaba mahaddata alqur'ani yana cewa hamalatul qur'ani yawmal qiyamati ma'al kiramil barara. Mahaddata alqur'ani ranar kiyama ko ba su ilimi ba za a tashe su ne tare da mala'iku kiramin bararatin. Sannan yana cewa mahaddata alqur'ani yana musu kirari da dama, yana ta hamalatul qur'ani fi zillil arshi yawma la zilla illa zilluhu. Mahaddata alqur'ani za su zauna cikin ƙarƙashin al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita. To kaga wannan ya nuna mana a fili cewa ma duk musulmi wajibin sa ya girmama mahaddacin qur'ani in dai musulmin ne, sai dai in ya fasa. Amma matukan bai fasa musuluncin ba to wajibin sa ne ya girmama mahaddacin qur'ani dole. Wajibi ba wai mustahabbi ba. Ashe kenan girmama shehananmu ya zama wajibi a musulunci. A'a, girmama shehanai masu ɗariƙa ya zama wajibi a musulunci ko da ba don komai ba don sun haddace Qur'ani. Zan nanata, girmama Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zama wajibi akan dukkan musulmi ko ba don komai don ya haddace Qur'ani. Girmama Shehu Ibrahim Kaula ya zama wajibi akan dukkan musulmi ko ba don komai don ya haddace Qur'ani. Girmama Maulan Mushehi ya zama wajibi akan dukkan musulmi ko ba don komai don ya haddace Qur'ani, ko ba komai Qur'ani kadai in kadai ne ma. Sannan Alqur'ani yana cewa summa awrasul kitaba allazi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika al-fadlul kabir fadlul kabir jannatu adnin yadkhulunaha. Allah ce mun zaɓi daga cikin bayin muminai, mun gadar musu da Alqur'ani, mun gadar musu da Alqur'ani wanda muka zaɓa daga cikin mamu, ya ce zaɓo su akai, ma'ana ba ma da cikin Qur'ani da ba zaɓo shi Allah yi ba. Fa minhum zalimun nan sai ko da ke a cikin su akwai wanda ya zalunci kansa da ya haddace Qur'anin bai tsaya ya kara da ilimi ba, ya tsaya a wurin. Wa minhum muqtasidun, a cikin su akwai wanda ya taƙaita. Aljanna ce wanda ake kiranta da jannatu adnin, dukkan su waɗannan da zalimun nafsi da muqtasidun da zalimun za su shiga aljannan gaba ɗaya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fassara wannan aya, ba wanda ya kai manzon Allah iya tafsiri duk duniya gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam ya zo fassarawa, sai muka jira mu ji ina zai aje zalimun li nafsihi a cikin madara, ina za a je muktasidun, ina za a yi sabi, sai ce zalimuna zalimun a irkita sabiquna sabiqun wa muqtasiduna najin wa zalimuna maghfurun lahu. Yace wanda ya wuce ya gaba, sabiqun bil khairat a cikin mu yayi gaba, muktasadi wanda ya takaita kuma ya tsira, in ji manzon Allah. Zalimun li nafsihi ko maghfurun lahu, Allah ya ce masa. In kan Qur'ani ba dole sai da Qur'ani. Dukkan da abin da sai sallah ba ta yi sai da ita. Kai da kake ɗauke da sunnar da ba za ta karantu a sallah ba, a ce ba ka haddace sunnan ba, ba ka haddace ta ba. Ba wanda ya haddace sunna a cikin su wallahi. Ba na tsoron kafara wallahi a cikin su ba wanda ya haddace sunnan manzo Allah, domin idan ka tara sittu yayin gaba ki da hadisi nawa ne? Abinda ake magana, abinda Bukhari yake ya tace kafin ya rubuta Jami'u Sahih nasa, ya karanta hadisi sama da 300,000, wanda a cikin ya taso Jami'u Sahih nasa, wanda duk abin da ke cikin aljami'u Sahih ne Imam Bukhari har da mukarrarat da wuce 7,000 ba da yankai. In ka ce mukarrarat da wuce 4,500 ba. To a haka din za a ce za a haɗa da wannan. To karantuna malamanmu na Alƙur'ani su ne malamanmu na hadisi, su ne malamanmu na fiqh, su ne malamanmu na ilimi duka. Ai ya kamata kowa ya kama sana'arsa. Wannan cewa babu zakka akan kuɗi na takardan kuɗi ya nuna yadda ake yi wa aka bar kayan addini kaya zuba a ƙasar nan. Ba za a bari kowa ya kama sana'ar da iya ba, sai a ce in dai addini kowa ya biya kuɗi a rediyo za a saka masa. Da ka ce me za ka bari yana ɓata addini, za ka ya biya ni. Ha, yanzu idan na biya nake ni likita ne na fara ba da fatawa na ƙarya akan likitanci, za a yadda sa? Za a yadda sa? Ko na biya? To me yasa addini ne ko duk wanda ya biya ba wani gogewa, ba duba certificate? Ko ma'aikata ba za ta ɗauke ka aiki ba sai ka ba da CV. CV zai faɗi tun ranar da aka haife ka har zuwa yau da kai submitin CV ɗin, kai wane ne da me ka zama a hanya kan kai suna. Dole ka da curriculum da ce wanda zai faɗi tun farkon ranar aihuwanka, makarantun da ka je da ina da grade ɗin da ka samu a makarantun da sauransu har zuwa yau. In ka cancanta, in ba ka cancanta ba, in akwai tambayi da za a ƙara maka, a ƙara maka tambaya. Amma tafsirin Qur'ani zama ba wanda ya nuna takardansa, kawai da ka gan shi a tsaye da rauni da gemu shi ke na zama malami, sai ya biya kuɗi sai ya saka. To da Allah da Annabi, ɗan uwa musulmi, ya kamata mu gyara irin wannan, kuma samu Allah ya ji kanmu. Tun daga malamai Allah ya babu, ba yadda za a yi ta rayu a Najeriya irin wannan zamani, Allah ya ɗaka da malamai irin waɗannan, ka je lahira ka ce kana da uzuri, baka da uzuri wurin Allah. Ka ce Allah wai kana da uzuri baka samu malamai na gaskiya ba ne, an ruɗa ka karasa waye malamin gaskiya, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa. Wallahi baka da uzuri a wurin Allah, baka da shi. In kana da uzuri, kafiran annabi da za mu faɗa nan gaba cikin suratul Nuh alaihi salam suna da uzuri, amma in ba su da uzuri kai baka da uzuri. Saboda Allah ya riga ya ba da malamai wanda suke sauke da saƙon annabawa, suna fassara cikin yaren da muke fahimta. Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun wala zai furujum hafizun.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Faman ittahi wara zalika fa ulaika humul adun. Faman ittahi wara zalika, duk wanda ya nemi koma bayan matar aure, koma bayan kuyanga da ya mallaka, ya nemi wani abu a jikin wata mace na sha'awa, to wannan fa ulaika humul adun, wannan su suka ƙetare iyaka in ji Allah. Wato duk wanda ya nemi wani abu, ya nemi saduwa da wata mace, kwanciya kamar da ake na aure, amma kuma ba da matarsa ba, ba da kuyangarsa ba, to wannan ya wuce iyaka.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Yana cikin siffofin su har yanzu in ji Allah. Yana ta gaya mana siffofin bayan Allah don mu yi koyi da shi, mu ma mu zama cikin su ne saboda mu tsira. Su waɗancan da ayoyin suka sauka zamanin su riga sun rasu, amma mu yanzu mu ake karantawa don mu ji mu yi koyi da shi saboda mu samu mu tsira. Wallazina hum
Li amanati.
Wa amanatihim wa ahdihim ra'una, su ne waɗannan waɗanda ra'una suna kiyaye amanatin amanoninsu wa ahadin da alƙawuransu. In aka ba su amana ba sa ci, in sun yi alƙawari suna cikawa. Kaga ba munafikai ba ne kenan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi yana cewa ayatul munafiqi salatu: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin munafiki guda uku ne: kullun yayi magana sai yayi ƙarya, kullum aka bashi amana a Kullum aka bashi amana sai ya ci. Idza hadatha idza wa'ada akhlafa, kullum yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khana, kullum aka bashi amana sai ya ci. To wannan kenan yana nuna su ashe ba munafikan ba ne, mu'mine ne kenan, tunda babu wannan tafsirin shahadatin qa'imu wallazina ala salati yuhafizun, sannan ulaika fi jannatin mukramun. Wallazina li shahadatihim qa'imu, li shahadatihim qira'ar Asim kenan, riwayar Hafsu, amma qira'ar Nafi, riwayar Warsh, ana karanta wallazina li shahadatihim qa'imun. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu da su. Wallazina li shahadatihim qa'imun, wayannan wanda suke tsaye wajen yadda Allah ya umurne ki, ya allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina. Ya ku ne ku tsaya tsayin daka kan ba da shaida ta gaskiya, ko da akan ku ne, ko akan iyayenku ne, ko akan dangi makusata. To su sun bi wannan umurni, sun tsaya li shahadatin qa'imuna, sun tsaya kan ba da shaida su ta gaskiya. Wallazina ala salatihim yuhafizuna, kuma sun kasance suna kiyayewa kan sallah. Wannan a ta yi wani tsammani ko maimai ne akan wallazina ala salatihim da'imuna a baya. Ba a baya an ce wallazina ala salatihim da'imuna ba, wanda suke dawwama kan sallah. Dawwama kan sallah yana nufin tsayawa da yin ta akan lokaci, ko an kula sharuɗanta da adab nata da sauran sunan da abubuwa, ko ba a kula ba. Ala salatin hadisi kuma yana nufin a kiyaye sallan wajen farillanta da sunnoni da adab da sharuɗa da ko menene na ka'idoji a cika. Kaga idan ka haɗa ala salatin da'imuna da ala salatin yuhafizuna, mutum ya zama ya dawwama kullun yana tsaye da sallah akan lokaci, shine da'imuna din kenan. Nan kuma ala salatin yuhafizuna yana kiyayewa kan sharuɗan sallan wajen farillai, cika sunnoni tun daga alwala da tun daga tsarki, alwala ta da iqama da sauransu, da sunnoni da musahabbai da adab da sauran abubuwa na sallah duk yana cikawa. To shine yuhafizuna. Waɗannan kamar yadda a cikin suratul mu'minuna yake cewa ulaika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. To nan sai yake ulaika fi jannatin mukramuna. Siffofin da aka faɗi a nan su aka faɗi a cikin suratul mu'minun da qad aflaha al-mu'minun alladhina fi salatin khashi'un walladhina annabi mu'ridun walladhina zakati fa'ilun. Wato walladhina zakati fa'ilun a maimakon wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun kenan lisa'il wal mahrum. Kan ta wallazina zakati fa'ilun. Wallazina min zakati fa'ilun wallazina li furujihim hafizuna, kamar yadda aka faɗi a nan can ma an ce wallazina li furujihim hafizun ila la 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 sunan lazina yarisuna al-firdausa. Nan kuma an ƙara da cewa ulaika fi jannatin mukramuna. Wato in baka san wace aljanna ne a nan ba, in ka kuma cikin zatin mu'min za ka gane wace iriyar aljanna ta ce firdausi aka ce za a sa su. Ulaika fi jannatin mukramun, wannan suna zauna cikin aljanna suna abin girmamawa.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين.
فما للذين كفروا قبلك موطئين عن اليمين وعن الشمال إذين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا. فما للذين كفروا يا رسول الله وتنزل صلى الله عليه وسلم in ya zo zauna a gindin Kaba yana karatun Qur'ani, kafirai sukan zo su kewaye shi, su zo da sauri, yana fara sai zo da sauri maza maza, su yi jama'a jama'a jama'a, su zauna su kasa kunne suna sauraro. In yana yi sai suna izgili suna ta, a kaga wannan karatun da yake ɗin nan fa, wai yana ga mana a ciki cewa waɗannan fakirai da suke kewaye da su Bilalu, su Ammaru, su Suhaibu bin Sinan Ar-Rumi, wai za su riga mu shiga aljanna. To in dai wannan zama shiga aljanna, ai sai mun riga su shiga dole, tunda Allah ya fifita mu akan su a duniya, a lahira ma sai ya fifita mu. To shine wannan ayoyi suka sauka. Allah ya ce fa ma allazina kafaru qibalaka, ba izgili sai annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su ma nan sai Allah musu izgili. Sun yi annabi sallallahu alaihi wasallam izgili, annabi da an bai ramawa, Allah ke ramawa da kansa a maimakon shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa ma li imri'in minhum an yurkala jannata nayi, shin sun zo ne sun yi zama suka ce wasu masu jiran sadaka sun zo, kowanne suna kwaɗayin ka sashi ka sashi aljanna ne, to ba za ka sashi ba. Kaga su ma Allah musu izgili, wai da suka cewa annabi, sai Allah musu duba irin na masu jiran sadaka, cewa wato sun zo suna jiran annabi ba su sadaka aljanna, eh shine mai bayarwa, amma su dai ba zai ba su ba. Kalla inna kalalla mimma ya'lamu, ba zai ba su. A yadma kullum bi shin kowannen su yana kwaɗayi an yi rukana jannatan na'im, a shigar da shi aljanna mai ni'ima, to ba zai samu ba tunda bai imani da kai jika ba. Lalle kai ne mai raba aljanna, amma ba za su samu ba.
Allah yake rabawa amma ta hannunka, kowa Allah ya bawa ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu. Shi yasa shafa'atul kubra da muka faɗi jiya, sai ai shafa'atul kubra sannan hankalin annabawa ma zai kwanta, barantana sauran mabiya annabawa. Shi yasa sahun ɗan aljanna za a yi sahu 120 ne, amma sahu 80 duka al'umma manzo Allah ne. Sahu 40 ne annaba tun daga kan annabi Adam har kan annabi za su raba a tsakanin sahu 40 kaɗai. Da haka sahun shi kaɗai ya ninka na dukkan annabawa sau biyu, dukkan tun daga annabi Adam har annabi Isa. Yana cewa in an tashi alƙiyama za a nuna mini annabawa, yana cewa an nuna mini annabawa na gansu, wan nabi wa ma'u ashara, wan nabi wa ma'u thalatha, wan nabi wa ma'u wahid, wan nabi wa laysa ma'u ahad. Yake cewa na ga annaba wani annabi tun da ya wa'azi bai samu fiye da mutum 10 ba su suka imani da shi, wani mutum uku, wani mutum ɗaya, wani ma ba wanda imani da shi. Amma ni in an yi sau aljanna ɗari da sau 180, 120, sau 120, sau 80 duka al'umma ta ce, sau 40 annabawa su raba tsakanin tun daga annabi Adam har annabi Isa. Fa ma inda zaka kauce wala kamudina an yi zira shi wani a yadda shin kowannen su yana gurin a yadda kullum ri'in kowane mutum ɗaya cikin su yana gurin an yi rukala a shigar da shi jannata na'im, aljanna mai na'imtarwa, yadda baya aka ce ulaika fi jannatin mukramuna, cewa wanda suka bi ta samu aljanna za su shigar da su ulaika min wayi sunan lazina sunan firdausa hum fiha khaliduna, to ba za su samu wannan ba.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Kalla sai ba inna khalaqna mimma su ne ba su sani ba, mun halicce su ne daga abin da ba su sani ba. Wato yadda zai faɗi halittar a cikin suratul Nuhin anjima zai ce walaqad khalaqakum atwaran, mun halicce ku ne wato mataki mataki, hawa hawa, tun kuna ƴaƴan tsiro. Misali duk wanda aka haifa da yana cikin ƴaƴan tsiro ne, da iyayen suka ci ƴaƴan tsiron sai aka tace mani daga ƴaƴan tsiron, da aka tace mani, mani aka mai da shi jini, da aka mai da maniyin jini aka mai da shi tsoka, da aka mai da shi tsoka aka mai da shi kashi, aka lafta kashin nama, sannan aka yi tsara shi yadda zai zama nama, yadda zai zama mutum sosai, sannan aka hura masa rai, sannan aka shiryo shi aka kawo shi duniya. Kamar yadda ya zo cikin suratu Muminuna, yana cewa wala qad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To duk wannan yana nunawa mataki mataki wa qad khalaqakum atwaran yadda zai faɗi cikin suratul Nuh. Daman kowace sura in ta zo karewa takan ba da kanun labarai na sura ta gaba wadda za a shiga. To shi yasa da yake akwai wa qad khalaqakum wallahu ambatakum min al-ardi nabatan thumma yurikum fi anfusikum ikhrajan wallahu ja'alakum, duk akwai waɗannan. Shi yasa sura ta ce musu inna khalaqnahum mimma ya'lamuna, ai mun halicce su daga abin da ba su sani ba. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, fala a'a wallahi in ji Allah, Allah ce na rantse, kamar yadda muka faɗi jiya, din da kaga la uqsimu alqur'ani yana nufin uqsimu, wato din da kaga la uqsimu yana nufin Allah ya ce ya rantse ne, ba wai a'a ba rantse ba, an rantse ne. La din malaman tafsir suna kanta la za'ida ce, waɗansu suna cewa a'a ai ko a wani yare a duniya ma akwai irin wannan, a ce la, a ce a'a wallahi na rantse, a'a ka ji na rantse, a'a ka riga ka ji fa na rantse ba, ka a'a dakata ka bari ka ji fa na rantse. Kaga da kace a'a ɗin nan bai nufin ka soke rantsuwan, kana ma da tabbatar da rantsuwan ne. To falahu fin daddul mashariqi wal magharib, Allah ya ce rantse da ubangijin mahudar rana, wato wajajen hudowar rana guda adadin kwanakin shekara, ina adadin lokacin zafi da sanyi da sauransu da mafaɗansu. Inna Allah ce wallahi mu qadiruna masu iko ne muna iyawa. Ala anna badila khairan minhu. Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman malamanmu da malam da shananmu. Allah ya saka shananmu da alheri, Allah ya biya bukatun mu da bukatun dukkan musulmi, albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bi ibadun mu, Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah ya kare kafirci, albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka, Allah ya duk abin da ke barazana musulunci Allah ya kare abin, albarka nabi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.